Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince. Na yarda ni na amince. Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda na amince. Na yarda, na yarda, na yarda, na yarda, na yarda na amince.
Gaskiya an sha hanya. Ai wallahi ka ma fa sani ba. Kaga yanda kai tabarkalla da kai? Ka yi bulbul abin ka yi shar. Kai Lagos din ma ta fi nan. Wallahi.
Hajiya kenan, ina wani tabarkalla, mutum kana can uwa duniya mahaifiyarka tana nesa da kai, ai ba daɗi. Ko da shi kullum tunanin ki nake ta yi. Dan ni gaskiya ba dan ke ma hajiya Allah ba zan dawo garin ba, tunda dai Allah ya dan dafa mana muna dan samu a can din. Ya dai da gwargwado dai muna samun abin da zamu dan ruwa mu kai asiri.
Wai ba dan ke ba, ba dan ni ba ko ba dan Aisha ba?
Ah, to hajiya, magana Aisha kuma ita yaushe, ai na riga na manta da wannan magana.
To ai ba ma haka ba.
Eh.
Ai Aisha da aka aura mata wannan abokin dan abokin mahaifin nata. Tana nan ya mata tsiranan duka ya sako ta. Tana nan a gidansu. Yarinya bata dace ba wallahi.
Kai, amma ban ji mata daɗi ba wallahi. Allah shi kyauta.
Amin.
Ah, Saudat.
Ya Kabir,
Na'am.
Yau kuma kai ne?
Wallahi ni.
To sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gidan?
Wallahi lafiya ƙalau.
Madalla. Ina mutum ne fa?
A, na bata a ciki, za ta shiga ɗaki.
Ko? To dan gaya mata mutum. Eh. Aisha. Ashe ido na ji ƙara ganin ki.
Haka ne Kabir, ka san komai haka Allah yake al'amarinsa.
Gaskiya ne, to ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Na ji abin da ya faru da ke Aisha. Gaskiya ban ji daɗi ba.
To ya za a yi Kabir, ka san komai ya faru a rayuwa muƙaddari ne. Kuma ni na yarda da ƙaddara mummuna ko kyakkyawa, duk yadda ta zo min zan rungume ta hannu biyu.
Gaskiya ne. To yanzu wani auren zaki ƙare kenan?
Ai ni ba zan sake yin wani aure ba, na yi na farko na yi na ƙarshe kenan.
Saboda me Aisha? Kina da iliminki da hankalinki. A natsa kike kice ba ki ƙara yin aure ba. Me yasa?
Tabbas Kabir, na yarda da ƙaddara mummuna ko kyakkyawa, amma ba zan ƙara yin aure ba saboda guda ɗaya ma da na yi ban ji daɗinsa ba sai ƙaddara da ta afka min.
Amma Aisha, kin ce kin yarda da kaddara ta sharri ko ta alheri akan kanki. Me yasa zaki haka? Menene faru da ke akan da auren da kika yi?
Anti, me kike biki bacci ba?
Ki kwanta ki ci gaba da baccin ki, ni ba kuka nake.
Haba anti, ni fa ƴar uwarki ce. Me yasa ba za ki gaya min damuwarki ba?
Ni ban san dalilin da yasa Umma da Abba ba sa so na auri Kabir ba. Bayan kuma shi kaɗai nake so a cikin duniyar nan.
Gaskiya ne. Amma ki yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a.
Auren Kabir shine alkhairi a gare ni. Domin shi kaɗai nake so a cikin duniyar nan. Kuma shi kaɗai ne wanda zai damu da damuwata. Shi ne wanda zai tarairaye ni.
Ni kaina na san haka. Amma dole ne mu yi haƙuri mu yi wa iyayenmu biyayya, shine za mu samu daidai a rayuwarmu.
Shi kenan, na gode. Kwanta ki ci gaba da baccinki.
Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Umarnin mahaifana shi ne na yi duba.
Aisha.
Na'am Abba.
Akwai wani muhimmin magana da nake so mai dake. Domin yadda na gane halayenki tun kina ƙanƙanuwa baki taɓa min wani abu guda ɗaya da sa nuna a ce Aisha ba. Saboda haka ina ƙara sa miki albarka.
Amin Abba, na gode.
Don mai magana nan da gani sai ke mahaifiyarki na nan na ki kiranta ce ke da ki zo mu zauna mu yi magana. Wato akwai wani amini na wanda muka zauna can. Muka yi goro lokacin a nan wurin Kwakwa Uku can wurin Iko. To da shi muka sha wahalan ƙasar nan kakaf. Yau Allah ya azurta shi da wani ɗansa da ya koya ma tarbiyya mai kyau domin ya sa shi a karatu. Yaron nan ya samu Ƙur'ani har ya sauka, ya sake sauka, ya sake sauka. To nake ganin mun yi magana da shi baki da baki har sai na ɗauko ki na bashi da ce gashi nan ba wannan ɗan nawa. Mun daddale magana. Shi ne ke son gaya ma. Me ya faru kuma? Yana ka kuka ke?
Ba komai.
Ba kya san shi?
Ba dai kai ya kwanta maka ba?
A to yayi. Yayi. Yayi mu. A yaron ɗan sa fa da ya sa shi a karatu bakin maimakin ma hannun nashi fa ba gashi saboda karatu. Wallahi. Saboda karatu kan nashi kamar aski kullum ka duba babu aski babu suma a kan shi. Ƙur'ani kenan. To saboda haka za a yi abin nan zai zo ya same ki ko zo ku gaisa. Yadda kike don Allah kar ki bani kunya. Eh, kar ki ce duk abin da ya taso maki. Duk abin da ya taso maki don Allah ki haɗe ki ɗauka biyayya ki ginawa da na mahaifiyarki.
Shi kenan Abba. Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na ko gode miki. Kin fushe ni kunya.
Na yarda na amince ba a san raina ba.
Anti, anti, me kuma yake faruwa ne? Ina falo ina jiran ki mu ci abinci.
Babu komai, ki je ki ci abincin ki, ina ƙoshi.
Haba anti. Me kuma yake faruwa ki gaya min?
Ya ta sa na afka a cikin zulmi.
Abba ya ba da aure na ga ɗan abokinsa. Shi zan aura, shi kenan na rasa Kabir.
Haba anti. Ki yi haƙuri. Kin san wani lokacin zaɓinmu ba shi ne alkhairi ba. Zaɓin iyayenmu yakan fin zama alkhairi a gare mu. Ki yi haƙuri, ki yi biyayya.
Allah sarki Kabir, da shi kenan an raba mu. Ubangiji Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi a gare ni da gare ka baki ɗaya. Ina kuma sa da ki ci abincin ki.
Ni ma in ba za ki ci ba, ni ma ba zan ci ba.
Na yarda na amince ba a san raina ba.
Shi kenan mu je mu ci tare.
Malama Aisha, Hakika ina godiya ga Ubangiji da ya mallaka min ki a matsayin mata. Domin ko duk mutumin da ya same ki, hakika ya samu babban rabo. Ya na jikin ki shiru, Aisha ta?
Haba dan Allah dan Annabi malam, ka gani fa gaskiya ka dame ni. Gaskiya ni ka takura ma rayuwata wallahi. In za ka faɗi abin da ya kaka kawai ka faɗa, haba.
Haka ne. Na fahimci abin da kike nufi. Domin ko ba kowace mace bace take sake jiki a wajen saurayin da take so. Domin ko mata suna da kunya. Kuma na fahimci haka, kima kunya ce ta sa kika kasa magana.
Na wuni yaya?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
An zo lafiya?
Ya umman tamu?
Ah, tana nan lafiya.
To alhamdulillah. To na gode.
Sai an jima.
Allah ya saka da alkhairi. Aisha ta. Gaskiya wannan ƙanwata ki tana da kirki, domin ku irin halayen ku ɗaya. Ita ma tana da kamun kai kamar yadda kike da shi. Kuma gaskiya ya kamata a zo a yi wannan abin da wurwuri saboda kar wani abu ya zo ya gifta. Kin san masu magana suka ce wai a bari ya huce shi yake kawo da rabon wani. Kar wani abu ya zo ya gifta in ji shiru.
Kaga malam, ni wallahi tallahi ka dame ni, ni gaba ɗaya ka shiga rayuwata, na fuskanci baka da wani abin faɗa. Kawai ka zauna ka ce.
Na yarda na amince, na yarda na amince ki zamo tawa. Ni ne mai sa ki farin ciki ki darawa.
Ani? Na gajiya. Lafiya kalau. Daga ciki ake ne? Ya kaga Aisha?
Eh, mun fahimta.
Ai da gani ba ma sai ka faɗa ba. Hausawa sun ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Aisha, halakin masa halin ko? Dan na ga kin dawo da wuri. Ga kuma jikinki babu kuzari, ga kuma hawaye a fuskarki. Me haka?
Ko ba na son shi, dole na so shi saboda shi ne farin cikin ku. Ni kuma farin cikin ku haske ne a gare ni.
Kuma gaskiya na ji daɗin zuwa na, domin ko yadda ta saki jikinta da ni na samu ita a mace mai tarbiyya wadda ya san kowa kin wanda ya rasa.
To madalla. To amma da hanzari. Domin so nake a cikin wannan lokacin wata 3 ko wata 2 ku yi bikin ku a tari, shi ya min sauƙi don ba na sa adamin da wata maganganu kuma.
To abin da kika faɗa haka ne, me ya kawo hawaye fuskarki?
Ni kaina ban san dalili ba. Kawai ji nake hawaye yana zuba a idona.
Kina ji na? Ki kiyaye da abin da zan gaya miki. Mu mahaifanki ne, kuma a matsayinmu na mahaifanki ba za mu taɓa zaɓa miki abin da zai cutar da ki ba. A kullum farin cikinki shi muke fata. Burin iyaye su ga ɗansu ya kasance a cikin walwala, cikin farin ciki.
Amma baba, sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To, ba ka yi.
Wallahi na fara gini na kuma akalla zai kai wata 6 zuwa 7 kamun ƙarasa, to shine matsala.
To shikenan. Tunda haka ne, ita ma magana ne. To me zai hana ina da gida yana nan. Kwanaki na so za a yi masa fenti aka ce su tashi. Saboda haka nan zan san yadda zai daga nan zuwa lokaci zuwa wata 2 ɗin nan. Su tashi in take fentin gidan nan a gyara. Ka shiga cikin ka zauna.
Shi al'amarin aure al'amari ne ƙwarya ta bi ƙwarya. Kin gane ko? Idan ta bi akushi sai ta fashe. Eh?
Na san ba za ku taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ko ya sa ni da na sani ba. Allah ya ba ku ikon yin adalci a gare ku.
In Allah ya da wannan zaɓin da muka yi miki, alkhairi zai zama a tare da ki. Allah ya miki albarka.
Allah ya sanya alkhairi.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ka ga babanka da Allah. Ka ji ko? Ka ce min waya za mu yi magana da shi. Insha Allah. Adalla.
Yawa, Saudu.
Na'am.
To ni zan fita sai na dawo.
Ah, ina za ki je ne?
Kina ji na? Gidan su yaran nan Kabir zan je. Mun musa kashedi akan cewa zan yi aurar da 'yata. Kar bayan an kai ta gidan mijinta ya ci gaba da bibiyarta.
Dan Allah Umma kar ki je. Wallahi Kabir mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Dan Allah Umma kar ki je.
Kin ji ta. Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. To ke a ina kika san shi? Ke baki zauna da shi ba. Ya aka kika san mutumin arziki ne? To bari ki ji, za ka iya sanin mutum yau ya kasance gobe ya canza da yadda ka san shi.
Wai Umma, iyaye suna da haƙƙi akan iyayensu ko kuma iyaye ne kaɗai suke da haƙƙi akan 'ya'ya?
Iko sai Allah. Yara ce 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 zance sai ka ce wata kanari. To kina da amsar wannan tambayar taki. Tabbas 'ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu.
Kuma in suka ba su shawara za su ɗauka?
Allah mai iko. Za su ɗauka. Tabbas 'ya'ya suna da ikon su ba iyayensu shawara, kuma idan suka ɗauka har su ga daidai.
To Umma ki koma kar ki je dan Allah.
Amarsu ta ango, barka da fitowa. Bismillah, ga wurin zama.
Ba zama na zo yi ba.
Dama na zo ne mu tattauna akan magana aurenmu. Kuma na ga magana ce mai mahimmanci saboda duk abin da muka tattauna auren zai sake ƙawatuwa.
Ni wannan ba abin da ya dame ni ba ne saboda babu abin da zan yi ba kuma wanda zan gayyata.
Look Aisha, wannan auren muƙaddari ne ga Ubangiji kuma babu makawa sai an yi. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki zo mu zauna don mu yi magana, mu fahimci juna me ya kamata a yi wanda zai taimake mu.
Wallahi babu wanda zan gayyata kuma ba abin da zan yi kama ji na rantse. Ba dai aure ba ne? To a zo a ɗora a kai ni. Zan je amma ka sani biyayya iyaye zan zo in yi.
Aisha, na gode wa Allah da ya sa kika gane cewa umarnin iyayenki zaki bi, kuma bautar Ubangiji zaki je ki a gidanki na aure. Amma auren nan abu ne mai mahimmanci tsakanina da ke, kuma za mu zama ma'aurata ne don mu taimaka wa junanmu, don soyayyarmu ta sake ingantuwa da danƙon zumunci tsakanin iyayenmu. Wannan ai abun farin ciki ne.
Na riga na gaya maka ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ko dole ne? Na ce maka ba abin da zan yi. Kai ka je ka yi mana idan za ka yi, wa ya hana ka?
Hajjaji mutanen Allah, Hajjaji Aisha na, Hajjaji Makkatu.
Aisha. Wato Aisha, abin da ya sa kika ga man zauna nan nake so in maki wani nasiha. Saboda ba komai ba ne kin shiga wani hali, kin shiga wani canjin yanayi wanda ba ɗaya ke da nan gidan ba. A nan gida yau na rufe kwanon da kike cin abinci da shi, kin je wani gida kuma. Nan za ki ce a ƙaro min kaza, a ƙara kaza, ki je da kanki ma ki ƙara, ana wasa da dari shiru. Yanzu ba haka ba ne, nauyi ne yanzu a kanki, yanzu ke ce mai bayarwa. To saboda haka don Allah ki tafi da abubuwa guda uku a zuciyarki. Na farko, duk abin da kika yi ko me kika yi, nan gida ake dubawa irin tarbiyyar da muka baki kenan.
Saboda haka ki riƙe mana amana na sunan wannan gida. Kuma abu guda biyu, biyayya. Kuma ina son ki kame baki dukkan abin da kika gani ba sai na sani ba. Idan mace tana zuwa gidan mijinta wasu abubuwa ya faru kuma tana sadda mutanen gida, to tana haɗa tashin hankali. Saboda haka Allah ya maki albarka. Mutane na cin na jiran ki za su tafi kai ki ɗakin ki.
Amin Abba. Na gode. Kuma insha Allah ba zan taɓa ba ku kunya ba. Domin na san ba za ku taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. A ci gaba da addu'a. Kamar yadda kuka saba na san kuna yi mana. Allah ya bani ikon sauke wannan nauyin a kai.
To na gode, na gode. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na sauke nauyi.
Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Umarnin mahaifana shi ne na yi duba, ba na san sa, ba na san sa. Biyayya ta sa.
Ango ka sha ƙanshi. Ayi ango ka sha ƙanshi.
Godiya nake yarba'un.
Wai tsaya. Na ga wai kuna ta wani zuzzuga shi ne kuna sa shi yana jin kanshi na girma. To fa bari ka ji in gaya maka. Auren nan da kai wallahi ba shi zai hana mu mu ci gaba daga inda muka tsaya ba, ba abin da zai hana.
Wake saurin me kike yi? Wa ya ce miki ba za a ci gaba daga inda aka tsaya ba? Yaushe ma aka yi abin? Ki bari mana komai ya ɗan lafa. Amaryan nan ita ma ta ɗan samu ɗan lokacinta sai a ɗora daga kan inda aka tsaya. Ko ba haka ba Musa?
Ƙwarai kuwa aboki.
Ai gwara na maka bayani dan na ga kanka na wani rawa-rawa ne. Shi yasa gwara in dakatar da kai tun daga nan kamun ka ce za ka kawo min shashanci.
Kai banda ma kai ɗan yawa, za ka yi biki ma ko ka gayyace mu, mu je mu ɗan shashen nan dai.
To ke ina wani casu. Ita fa wannan amaryar da kike gani ta ce ita ustaziya ce, babu abin da za.
To kai ustaz ne?
Kai ustaz ne?
Kai ustaz ne da kake faɗa?
Ai ya gala kawai za a yi ya gala. Mutumin na ba wani magana ustaz. Da mu ba mu ya gala muke ta yi ba.
Ina jin ki, ke kuma kika ce mi?
Kowa ya tuba don wuya ba.
Ba lada wallahi.
Ya ƙwarai ƙwarai.
Gaya mai ƙawata.
Ina dai yanzu. Me kuke so ai?
Ya gala.
Shagala.
Shagala a kwana.
Shagala.
Kwana a
Ai shagala.
Ana harka.
Ba na san sa, ba na san sa. Biyayya ta sa na afka a cikin zulmi.
Kowanne ya taso.
To bari mu fara tayi ne. Ai ni ba na kasa.
Kowanne ya taso.
Kai kai kai, dan tsaya tsaya tsaya, dawo dawo daga Dawo daga nan.
To, na dawo.
Ana maganin kowanne ya taso, kai ka bari uwar gayya ta taso.
To ai uwar gayya gane ne tana nawa. Ni ba ya riga ta yi ba.
To ya kace?
Amaryar da na yi buɗa kuma yi
Kuma ku taso.
Ku taso.
kenan.
Eh, ku taso.
Wallahi ni ina zo ma da ƙarshe.
Ƙara
Eh, Gama da su ne da abokina ma zo daga baya.
Duk ka gama da su.
Yeah, yanzu za mu yi celebration na wannan bikin nawa da eh?
Hey, come on. Kwas.
Eh.
Na ƙare dai na mai wannan mana baya da kuma ne.
Su Musa.
Amma ba ban ya ba ba. Ni ba ban ya ba ba.
Come see. Omelette, omelette.
Abala kwas ne ban ya ba. Abala sai ya ka bani tukun. Tunda ban ya ba.
Wannan.
So biyu ana ya.
Matsa, matsa, matsa ge.
Ai ba ta ba amarya.
Ga zama Ga zama.
Kuna ta wani munna, ita fa ana farin ciki a nan, ita tana can, ni ne akan Network.
Ke ce a kan gaba.
Baban buke eh, baban buke eh, baban buke eh.
Umarnin mahaifana shi ne na yi duba, ba na san sa.
Kai da kuma.
Wai me yasa har yanzu ba ki bacci ba? Ko ya kamata a yi tun da ke kwanta kin gani ma ina dawa ki kawai zai shiga sun zai in bacci.
Sani, me haka nake ji kamar warin giya?
Na.
Dama shaye-shaye kake yi, Sani.
Giya kuma? Ki ji da jikina, ki ji na giya. Ni dai abu ɗaya na sani, hana rantsuwa, hana rantsuwa ina da ulcer. Kuma idan ta tashi mun dole sai na nemi magani na sha. Shi ne za ki ga na burkice, na burkice, kuma daga ƙarshe sai ki ga na dawo hayyaci na. Yanzu ki bani lokaci kaɗan za ki ga ta su.
Kai, ni dai wallahi an zalunce ni. An cuce ni, an cuce ni. An raba ni da abin da nake so, an haɗa ni da ƙaton ɗan giya.
Look, look. Do you see my face? I don't know anything about you. Look, God, this area you are importunate ara. Look, look, Amira, Amira.
Na yarda na aminta har na yi zaunawa. Zan yi biyayya a gunsa, ba zan saba ba. Duk wani sirri gare shi ba zan tona ba. Dan ina furta gare ku ba zai aiki ba. Dan sanin kanku ba ƙaunarsa nake ba. Umarni ya sa a dole zane zaunawa. An sa idanuwa suna yin kokawa. Tilas na sa haƙuri na yo jurewa.
Ki riƙa a sai je in ji miki ciwo.
Haba Sani. Haba Sani, wannan wani irin wulaƙanci ne. Wannan abun ya fara zama cin mutunci wallahi. Ka duba ka gani ƙarfe nawa. Sai dare ya raba ka to kana mutane tangaɗi kana warin giya, wannan wace irin rayuwa ce?
Ni kike da gida zuwa ina yayaye.
Zargi. Kai baka ga halin da kake ciki ba?
Ke, look, wai ta bai ki zai gidan waye. Gidan waye ne gidan? Gidan waye. Lokacin da na ga damar dawowa a lokacin nan, lokacin da na ga daman abin da na yi a waje in shigo cikin gida na lokacin ko bara bara biki da yau ba ke ba duk wani abin da nake yi don put my eye.
To wallahi baka isa ba. Na ma daina raga maka a cikin gidan nan wallahi tallahi, kuma faɗa maka gaskiya yanzu na fara.
Ni nake wa ɗaga wuya.
An gaya maka waye kai.
Ni kake duka?
Wallahi, na riƙe da jima. Wallahi, ruwa abu da ni na ke wura ƙarfi. Wallahi. Na riƙe da jima ana yi ina ne wani zama. In gama roƙa. Dole ke nuna abu da ni wallahi. Ruwa. Wa shi da ni ba yi ba. Ni kamar wannan roƙa ki zai. Ki ce kan ke da ki zai zama miki open and close.
Yanzu ma kin biyo ni ne kin rashin kunya?
A'a, ni fa ba rashin kunya nake yi maka ba. Amma in faɗa maka gaskiya zama min dole tunda Ubangiji ya haɗa ni zama da kai. Bai kamata a ce duk wasu laifuka da Ubangiji yake fushi da kai kamar da su abokanayenka ba. Kana ɗin musulmi ka ringa ɗaga kwalbar giya kana sha, kai ma ka san wannan ba abu ba ne mai kyau.
Allahu Akbar. Na gode. Ba dai wani abu ko?
Inda nake buƙata.
Salamu alaikum.
Sai
Anti.
Ke ce a hanya? Ya su Hajiya?
Suna nan lafiya.
Ke ce a hanya kenan.
Anti, ya na ga idon ki ya ja, duk kin yi baƙi kin rame, me yake damun ki?
Sai da sanin kanki ne ke ma kin san cewa saman gidan nan ba daɗin sa nake ji ba. Kawai dai saboda biyayyar iyaye ne.
Na sani anti, amma ki ci gaba da haƙuri, ki yi biyayya, Allah zai baki ladan biyayya.
Ya su kowa da kowa dai lafiya?
Lafiya lau, Hajiya ma ta ce a gaishe ki.
An sa.
Abin da can wani ne kawai.
Yawwa. Ai baka san wani abu ba Alhaji. Wato baka ji irin farin cikin da nake ji ba da aka samu aka aurar da yarinyar nan. Hankali ya kwanta, ta tafi ɗakin ta salamun ƙaulin min rabbi rahimu. Haka kawai da yarinya da talki talla za ki ɗauko mana wani yaro can bare ba mu san daga ina yake ba. Ga yaro ɗan aminin ka.
Ai ba batun ga yaro ɗan amina ba. Ai in dai ba wauta ta yi wa kanta ba. Ta shiri ta samu inda za ta iya karatu ta hankali kwanci.
Alhamdulillahi, kaga sai a ɗora daga inda ta tsaya.
Mana.
Ai abu yayi.
Ai mun gode Allah. Duk tsari ne.
Salamu alaikum.
Alaikum. Kina sai yanzu.
To, Sauda.
Na dawo.
Ya kika baro ta?
Tana nan lafiya, ta ce in gaishe ku.
Ikon Allah, duk suna lafiya kika baro su?
Lafiya ƙalau.
To yaya?
Sai dai gaskiya Umma, tun da na je fa kwata-kwata ba kuzari a jikinta, fuskarta ma kwata-kwata babu walwala.
A'a. To me yake faruwa?
Wallahi bata gaya mun komai ba.
Kan dai fa yarinyar nan ko dai halin take masa na rashin kirki.
A sha?
Alhaji.
Wannan yare da ke gani zaga? Za ta je ta bani kunya. Ɗan abokina ba ruwan shi yaro ba baki ji shi ba surutu ba.
Shi ne.
Ta je ta mishi ta yi rashin kunya.
To yanzu wani hanzari ba gudu ba. Ya za a yi kenan?
Ya za a yi? Ai yanzu da ke gani tashi za mu da gani haki mu je mu yi mata lugude a gidan.
Mu tafi gaba ɗaya?
To na karki shi.
Sauda. Sha lema.
Sai an ce wannan sai an ce wancan shaɗin.